Sauraro, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda limshe idanu Samir da ke tsaye yayi bayan lantana da suka fito a jajjere ya daki zuciyarsa. Ƙarya, ha'inci, cin amana, ƙazafi, yara ƙananu da duka-duka rayuwarsu a yanzu take tasawa, amma har su iya shirya irin wannan aiki. Banda ma rayuwa ce irin ta ƙauye, kafataninsu suna ƙarƙashin kulawar karatu ne da ta iyaye. Babu wadda a cikinsu yake ganin ta kai girma da za ta ɗauki irin waɗannan abubuwa. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Sai ya tuna ƙanwarsa kuma autarsu Jawahir, duk cikinsu babu sa'arta, amma har yanzu kallon ƙaramar yarinya da bata gama mallakar hankalin kanta suke mata ba. Bai ji sauran tattaunawar da suka biyo baya ba, sai jin magana ya yi cikin ɗaga murya da fushi. Matashin saurayi ne tsaye gaban Kaltum ɗin. Tashin hankali sun bayyana ƙarara saman fuskarsa yayin da Kaltum ke faɗa cikin fushi. Ba ka da sauran abin da zaka gaya min, Nasiru. Ka je kawai ka yi biyayya ga iyayenka. Don Allah ki saurare ni, Kaltum, ki fahimce ni mana. Lantana ki ganar da ita. Duk abubuwan da suka faru babu wanda nake da masaniya a ciki. Wallahi Allah ni ma sai yanzu baba take gaya min komai. Ko da na je gida neman ki, Umma ta ce bata san inda kika yi ba. Ita ma neman ki take, ban san komai ba. Wani kallo ta watsa masa, muryar ta na rawa ta ce mishi, "Nasiru." Sai ya amsa da sauri, yana fatan jin kalaman fahimta da kuma goyon baya daga gare ta. Kana tunanin inda ni ce umman mu min abin da baba taimaka, zan bijire mata ne? Zan sake kallon ka da sunan aure? Sai ta girgiza kai. Har abada na haƙura. Iyaye su na daban ne, ka koma ka bi zaɓin su. Babu wanda maganar ta bata burge ta kuma ta da ke shi ba a wajen. Hatta Samir da ke tsaye da basu san da tsayuwarsa ba, dariya na son suɓuce masa. Shi kam salon soyayyarsu dariya take bashi. Wani lokaci abin kamar wasan 'yar tsana, duk da cewa a wannan karin sai ya ji yanayin da suke ciki ya ɗan taɓa shi, amma ta wani fannin idan ya kalli Kaltum ɗin, dukanta bata wuce a ce rainanta ake ba, amma ake maganar soyayya da aure. Sai dai kuma maganar ta da ta yi a yanzu sosai ta taɓa shi, ta kuma sanya shi cikin wani yanayi da ya jefa tunaninsa zuwa wani sashi mai nisan da bai san iya adadin lokacin da zai kai kafin ya kamo shi ba. Ya tuna masa wani babban jigo na rayuwarsa, majinginarsa, kuma wani gwaggwaban sashe da ke da kaso mafi girma cikin rayuwarsa. Sai jikinsa ya yi sanyi shi ma kamar yadda jikin sauran ya yi. Su duka ukun har da shi da ke a bayan fage suka zuba mata idanu san take bin hanyar barin rafin zuwa gida. Bata yi cikakken taku 10 ba suka yi kicibis da Bilal. "Yaya, ina kika shiga? Umma na ta faman neman ki. Mu je, Bilalu," ta furta da sauri tana yin gaba saboda ba ta son Nasiru ya cin mata. Tana fatan yanke alaƙa ta har abada tsakaninta da shi. Tana son zuciya, ruhi da gangar jikinta ta manta da shi, ya kuma ɓace ɓat daga cikin rayuwarta gaba ɗaya, ɓacewa ta har abada. Daga inda yake tsaye ya ga zuwan Bilal da juyawarsu a tare. Ci gaba ya yi da kallon su suna yi wa ganinsa nisa. Bilal ya gane shi a hard worker, yana mamakin ƙwazon yaron wajen aiki. Baya fushi, baya gajiya, yakan haɗa aikinsa da na wasunsa duka yayi ba tare da damuwa ko ganin ido ba. A tashi biyan su kuma a biya su kai ɗaya. Kullum shi yake riga kowa zuwa, ya gama karantarsa, yana aiki ne da zuciya da kuma jikinsa gaba ɗaya, babu alamun ha'inci ko gajiyawa cikin aikinsa. Dalilin da yasa aka nemo shi bayan tafiyarsa da daina zuwa aiki, dalilin da yasa ya ji cikin zuciyarsa yaron zai zama wani abu. Yana da wasu nagartattun ɓoyayyun halaye da ya ji sha'awar sanya shi ya yi karatu mai zurfi. Yakan ɗan ɗauki wasu mintuna lokaci bayan lokaci su ɗan yi hira da shi, yana magana cikin nutsuwa da girmamawa. Cikin zuciyarsa yake jin tabbas akwai wata rayuwa cikin rayuwarsu, akwai wani abu, duk da ba kasafai yake damuwa da abin da ba a sanya shi ciki ba. Bai ɗaukar al'amuran da ba su shafe shi ko ba a nemi jin tashi ba, matuƙar ba cikin neman taimako ko halin haƙula'i kake ba. To amma shi ma mutum ne kamar kowa. Wani lokaci akwai ɗabi'ar zuciya na son jin wani abu da son sanin ainihin abin da ke faruwa. Ajiyar zuciya ya sauke yana juyawa don barin wajen. Zuciyarsa na ƙoƙarin yakice masa wancan abin da ya ji ya gani. Tana tuna masa tarin nasa matsalolin, amma ba shakka cikin maganganunta akwai abubuwa da yawa da ta faɗa.
Waɗanda suka zame masa kamar wani tuntuni cikin rayuwarsa. Kwanaki 2 kenan tana jin wani ciwo a ranta, duk sani ta tuna Wasila sai ta ji babu daɗi har cikin ranta, duk da ta samu gudunmuwar ƙarfafawar gwiwa da maganganu masu ma'ana daga mahaifiyarta. To amma totally gaba ɗaya ba ta jin daɗin komai. Tana jin gidan nasu kamar wata makabarta, duk wani sauran walwala da suke ƙoƙarin ganin cewa sun samar a gidan babu ita, ta gudu. Wani shafi na masifa, bala'i, mita da cin fuska mahaifinsu ya buɗe. Babu wata rana da za ta fito ta kuma faɗi ba su ji babu daɗi dangane da shi ba. Dukkansu sun fawwala wa Allah, suna ƙoƙarin kai zuciyarsu nesa, dannewa da kuma ɗabi'antar da zuciyar bisa tsoro da ɓangare na haƙuri. A ɗan tsakani, rayuwa ta koya mata abubuwa masu tarin yawa, wani ɗimbin ilimi ta samu, ilimin da ya tasan sauya wasu daga cikin halayyanta. Ta koyi taushi da laushi, ta koyi cinye da danne motsi da kunci. A nutse ta ja murfin langar da ta cika ta da dambu wanda suka yi da ragowar shinkafar da ta rage musu cikin gidan. Daga ita kuma ba su da wani sauran tartibin abin da za su ci, sai baban ya ga dama ya ba su. Tun ɗazu aka gama dambun, ana kuma jiran shigowar Bilal ya kai wa Habiba dambun, sai dai har yanzu shiru, babu shi babu dalilinsu. Ummansu da ke fitowa daga bayan gida ta dubi Kaltum ɗin. "Kin ga Kaltum, ɗauki mayafinki ki zagaya ki miƙa mata, kin ji? Dawowa Bilal ba yanzu ba, tunda aka kusa gama ginin nan yanzu ba kasafai yake shigowa da wuri ba." Tunda abin ya faru ba ta son fita ko ina, za ta iya cewa bata ƙara fita ko da babban tsakar gidansu ba bare waje, amma yanzu ba za ta iya musu da umman ba. Sai dai gidan Habiban nema ba ta son zuwa saboda ta layin su Wasila za ta wuce. Rashin son bi ta layin su Wasila kuma bai isa hujjar da za ta wofantar da aiken umma ba, don haka ta amsa mata da to, ta miƙe ta shiga ɗaki da hijabinta a hannu ta fito, sai ta ja ruwa ta zuba a buta, ta wanke kafafunta da fuskarta, ta shafa mai, sannan ta saka hijabi ta ɗauko kwanon ta fito. A farfajiyar gidan nasu ta ga Inna Laure da Asiya a tsaye. Asiyan ta ci uban ado, sai tashin kamshi take, riƙe da wata ƙaramar jaka da tafi kama da ta matafiya. Idanunta ta ɗauke, sai su duka suka taɓe baki kafin Asiyan ta sheƙe da dariya, sannan ta ce, "Ni dai inna za mu tafi, sai Allah ya dawo da mu. Ku yi amfani da waɗannan kuɗaɗen, ba na son na ga kuna cin garau-garau sosai." Inna Lauren ta wage baki kamar wadda aka dankarawa kyautar kujerar Maka. "Yar halak, yar arziki, irin albarka, yarinyar da na haifa da bisimilla, ke ɗin kin shigo duniya a sa'a. Allah ya tsare min ke, ya ƙara nesanta tsakaninmu da talauci. Amin," babata ta faɗa cikin farin ciki. Tuni Kaltum ta ƙara sauri ta fice abinta, bata bari kunnuwanta sun jiye mata sauran maganganunsu ba, bare ranta ya ɓaci. Zuciya cike fal da mamaki, mamakin nata yana da nasaba da Asiya da jiya ta shiga bayan gidansu tana wanka. Ta ji Asiyan na shaidawa babanta suna da tafiya a gobe daga makaranta, kuma aka shirya tafiyar za su cikin gari kwana da za su su 'yan babban aji. A iya ƙaramin karatunta da ta yi da kuma ɗan wayewar da ta samu game da yanayin yadda karatu yake daga bakin Nasiru da kuma sanin da ta yi wa makarantar garin nasu, bata taɓa jin inda suka ɗiba ɗaliban JSS3 aka tafi kai su wani waje ba, ko da na wuni ɗaya ba ma, bare a kai ga kwana. Sai gashi ita Asiyan ta ƙirƙiro ƙaryarta ta yi mata fenti, iyayenta sun sanya hannu bibbiyu sun amsa. "Allah ya kyauta," ta furta cikin zuciyarta tare da tattara duk wani abu da ya shafe su ya watsar gefe. Abin da ta sani kawai shine wanda bai ji bari ba zai ji huhu. Abu ne na farko da ta lura da shi, kallo da wani lokaci ake binta da shi idan ta haɗu da wasu mutanen. Akwai wata kenan, ta gaya wa kanta. Ta san ɗabi'a da halayen mutanen ƙauyen su kaf, mutanen da ba su raina abun magana, sun iya gina gutsuri tsoma da yayaɗa magana. Don haka sai ta ƙara kama kanta har ta isa gidan Habiba. Ta samu Habiban jikin nata da sauƙi, laulayin nata ba wani mai zafi ba ne, kamar ta ɗauki Kaltum ta goya, saboda ba ƙaramar sa'a ba ce zuwan Kaltum gidanta. Ta karɓa dambun tana murna. Ta ɗiba wa surukarta ta kai mata. Baban ta amsa kuwa tana ta godiya. Surukar arziki kenan wadda ta ɗauki Habiba kamar 'yar cikinta. Sanda Kaltum ɗin ta yi yunƙurin tafiya, hana ta Habiba ta yi, ta tare ta da hira, duk a yunƙurinta na ƙara rage wa Kaltum ɗin damuwa da ɗebe mata kewa, don ganin farko ta yi mata ta ga ta rame, haka nan babu zafin nama da ta santa da shi. Duk da haka sai da Kaltum ɗin ta yakice ta ce gida za ta je.
Ba haka Habiba ta so ba, amma ba ta son ta sake matsa mata. Suka yi sallama, ta ɗauki hijab guda biyu ta bata, hijabin da sai da aka sha dambarwa kafin ta karɓa, har sai da babar Yusufa ta saka baki. Ta fita, babar Yusufan tana binta da kallo cike da tausayinta. Lallai inda a ce tana da wani yaron bayan Yusufanta, da sai ta sanya shi auren Kaltum ɗin, tana ba ta tausayi ƙwarai. Kan hanyarta ta komawa gida take shawarar leƙa gidan su Lantana, a jikinta take jin akwai wata matsalar kuma, ba ta kuma fatan wata matsalar ta sake tunkaro ta a yadda take ji. Ta san ba za ta rasa jin abin da ke faruwa daga bakin Lantana ba. Takarar Lantanar ba ta nan, innarta ta aike ta gidan yayarta, ta ce amma ba za ta jima ba, don haka tana gab da dawowa ta yi ta yi Kaltum ɗin ta jira, amma ta ce a'a, za ta gida, idan ta zo a gaya mata. Sai dai tana fitowa ƙofar gida suka kitibis da Lantana tana dawowa, fuskar ta cike da fara'a da kuma ganin Kaltum ɗin a gidansu ta ce da ita, "Wai batan kai kika yi ko Umma ce ta aiko ki?" Murmushi Kaltum ta yi da busasshiyar fuskar ta, "Wajen ki na zo kuma ban same ki ba." Lantana tana ƙarasowa waje ta ce, "To ai gani na dawo. Da tafiya zaki kenan, ba za ki jira na dawo ba?" Ta faɗi tana kama hannun Kaltum zuwa cikin gida. "Sauri nake wallahi, ban ce Umma zan biyo ba. Idan kika ce mata nan kika biyo ba za ta ce komai ba. Ummanku da inna ta ƙawaye ne. Inna Laura ce ta sa babanku ya yi silar daina zuwan su gidajen juna da shegen kitsa gulma da munafuncinta. Inna na dawo." Ta haɗe maganar tata da shaidawa innar tata dawowarta, tana jawa Kaltum abin zama. "Yauwa, ashe ma kun haɗu, yanzu nake shirin shaida miki ai ta zo," inna ta leƙo daga ɗaki ta faɗa. "Eh wallahi inna, a ƙofar gida muka yi karo," Lantana ta amsa mata tana ɗaukar kofin silba. Ta ciko ruwan aranda ta sha, sannan ta sake ɗebo wani ta ajiye gaban Kaltum ɗin, sannan ta zauna tana dubanta. Lantanar tana sake jin tausayin Kaltum cikin ranta saboda gaba ɗaya ta rame ta kuma sauya ba kamar yadda ta santa ba. "Ɗauki ruwa ki sha Kaltum," Lantana ta faɗa a tausashe. Bata musa mata ba saboda tuni maƙogwaronta ya bushe saboda tsoro da firgici tare da tunanin kalar amsar tambayar da ta ji daga bakin Lantana. Sai ta ɗauka ɗin ta kurɓa sau uku ta ajiye daidai sanda Lantana ke tambayar ta. "Amma dai lafiya Kaltume?" Kai Kaltum ta girgiza, sannan ta fara magana cikin sanyi da rauni. "Wai lafiya Lantana? Me yake faruwa da ni? Me kika gani?" Lantana ta maida mata tambayar tana kallanta. Kai Kaltum ta juya sannan ta ce, "Duk inda na bi ko na yi sai na ga kaso mafi yawa na mutane suna bi na da kallo." Shiru Lantana ta yi, wanda hakan ya ƙara yawan fargabar Kaltum, ta kuma kasa sake tambayar Lantanar har sai da ta magantu da kanta. "Da kaina dama na yanke in je har gida na same ki ko da baki zo ba. Kaltum, lallai mutum abin tsoro ne. Bayan abin da Wasila ta miki bai ishe ta ba, tana ci gaba da yaɗa ki, tana gaya wa mutane cikin shege kika yo, shi yasa aka fasa aurenki. Nasiru wai da kansa ya buƙaci aurenta saboda ya rama cin amanar da kika yi masa. Wannan shine babban dalilin da yasa kika ga mutane na miki irin wannan kallon." Bata san hawaye take ba sai da ta ji ɗumin su saman fuskarta. Wai dama haka mutum yake? Ko dai tasu jama'ar ne haka? Tunaninta ya yanke sanda Lantana take cewa Wasila ta ba mutane masu irin ta tunani mamaki. Ta barki mana da taban da ta miki, yanzu ta ina zaki fara wanke kanki daga wannan ɓatancin? Sak irin tambayar da ta zo a kan Kaltum kenan. Ta yaya za ta sauya tunanin mutane daga kanta, duk da cewa ba a bari a kwashe duka, duk da cewa ko da ta wanke kan nata ba kowa bane zai yarda, amma akalla ta rage wani abin. Zumbur ta miƙe tana goge danshin lemar hawayen fuskarta. "Idan za ki dandali an jima ki biyo min," ta ƙarashe maganar tana yin gaba. Sai Lantana ta bi ta da kallon mamaki tare da tambayar kanta me za ta je yi a dandalin. Matar da duk ran da aka ganta a dandali lalle ba ƙaramar sa'a aka ci ba. Sai dai kafin ta tambaye ta har ta fice daga gidan ta ƙaurace ganinta, ta bar ta da tambayar kanta da tambayar da ba ta da amsarta. Ƙarfe 8 na dare, sanye yake da wata ƙawatacciyar tattausar riga hoodie zip mai haɗe da hula, tana da dogon hannu, hakanan tana da ɗan kauri ba laifi, kalarta ruwan hanta ce mai asalin kyan. Trozan jikinsa ya dace sosai da kayan da ya sanya ɗin, sai wata hula da ya sanya a saman kansa wadda take shige da ta sanyi sakamakon sauyin yanayi.
Na busowar iska da aka samu sakamakon sanyi da ke sallama wa mutane. Har ya janyo takalmin da ya saba sanyawa duk yayin da ya yi irin wannan shigar, sai kuma ya fasa sakamakon tunawa da ya cewa ya zo garin ne a sunan lebura kamar kowa. Sai ya watsar da su, ya miƙe zuwa ƙofar ɗakin yana fidda zazzafar iska daga bakinsa. Zafin da zuciyarsa ta yi tun ɗazun har yanzu ba ta sanyi ba. Dalili kenan da ya ɗaga waya ya kira Hannafi, ya ce wa Umar ya shirya su je dandali ya rage dare. Duk da cewa akwai abubuwa masu tarin yawa cikin ƙauyen da yake kallon su cike da kuskure, to amma yanayin yadda wajen ke cike da masu neman na kai da kuma ƙoƙarin nishaɗantar da kansu da suke yi yana burge shi. Sama da ƙasa Umar ya kalle shi sanda ya fito, ganin har yau dai wata shiga yake a hargitse kamar ba Sarakin da ya sani ba, wanda baya saka kaya sai designers waɗanda suka amsa sunansu kaya. "Mu je ko?" Saraki ya faɗa yana tsare Umar da ido saboda yadda ya ga yana kallonsa, sai ya ɗan sosa kansa kana ya bi Sarakin a baya. Su biyu suka yi tafe zuwa dandalin, Lantana da kuma Kaltum, wadda tun da suka taho take riƙe da kara a hannunta tana ɗan kaɗa shi, zuciyarta cike fal da tunani. Lantana da ke gefenta ita ma tana nata nazarin, ganin har yanzu Kaltum bata ce ga abin da za ta je dandali yi ba. "Amma dai Kaltum, ba faɗa zaki je yi da Wasila ba ko?" Wani busasshen murmushi ta saki ba tare da ta kalli Lantana ba ta ce, "Faɗa? Allah ya kiyaye. Zan je ne kawai na isarwa da jama'ar ƙauyen saƙon da ya kamata a ce sun sani. Tunda sun kasa tunkara ta, wanda ya yarda ya kyautata wa kansa, wanda kuma ya riƙi akasin haka shi ya ga zai iya." Kai kawai Lantana ke gyaɗawa. Ta sha jin ana faɗin Kaltum gwanar iya magana ce da tsari, duk cikinsu babu wanda ya kamo ta. Bata tashi gasgatawa ba sai irin yau. Haka shiru ya ci gaba da wanzuwa a tsakaninsu har zuwa sanda suka ƙarasa dandalin. Abin tamkar wani tsafi, dandali yau ya cika sosai da jama'a, har hakan ya so ba su mamaki gaba ɗayansu daga ita har Kaltum, saboda ba kasafai aka fiye samun irin wannan cikar ba. Sai dai hakan bai hana su kutsawa zuwa muhallin da suke tsayuwa ba. Kutsowar tasu da ta ja hankalin mutane suka fara kawo idanuwansa kansu. "Alƙur'an ga ta can, ga ta can, yau ma ta zo. Gaskiya na zo wajen nan a sa'a," cewar Haladu yana washe baki kamar wanda aka yi wa bishara. Maganar da ta sanya Samir da ke zaune saman wani ɗan teburi, da alama wata sana'a ake yi a kanta yau mai teburin bai samu zarafin yin ta ba. Tunda ya zo ya samu ya Haladin a wajen, suna ganinsa suka sake masa kamar sun jima da sanin juna. Tun yana biyewa hirar da suke masa har ya ƙosa, kasancewar bai saba ba ya koma gefe. Daga bisani da ya ga abun ba na ƙara ba ne sai ya ce musu ciwon kai yake, abin da ya sa suka janye masa teburin kenan ya zauna. "Amma Haladu, baka da hankali, wai kana nufin har yanzu son yarinyar nan kake yi?" Abokinsu da Samir ya same su tare tun a ganin farko ya faɗa yana duban Haladu cike da mamaki falsaman fuskarsa. Tsaki Haladu ya ja yana daidaita tsayuwarsa ta yadda za ta bashi damar ganin Kaltum da kyau. "To me za a fasa? Mutuwa ko hisabi?" To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.